A kullum ina faɗa ina ƙarawa, 'yar uwa, idan biki riƙe mijinki ba, kin zama mara kunya, kin zama 'yar bariki a cikin gidanki ba. Kin kama mijinki, kin yi masa dukkanin abin da kika san zai ji daɗi, kuma abin da kika san wata tana yi wa mijinta ko kuma wata in ta shigo za ta yi masa fiye da naki. To ya kamata ke ma ki ɗaura ɗamara wajen riƙe mijinki. Ki ɗaura ɗamara wajen gamsar da shi a yayin jima'i. Mata da yawa ina ganin mamaki, ko in ce suna bani mamaki, ta yanda za ki ga mace har mace amma ta kasa iya controlling ɗin mijinta idan an zo yayin kwanciya. Sai ki ga mace ta baje kawai ta kwanta kwanciyar cewar cika in ka gama ka rufe. Wai akwai wata kwanciya da mata suke, wai za ta ce bacci take yi, sai dai kawai ta buɗe cinyoyi, wai idan ka ci ka gama, in ka ci ka rufe. Babu wani sarrafa, babu wani komai, shi zai ta ilo, ke biki taɓa shi ba, biki taɓa mai inda zai ji daɗi ba, biki komai ba, kawai ya biya buƙatarsa ya tashi, in ya gama ya rufe, ke bacci kike. Haba 'yar uwa, ke kam kamar ba mace ba, biki san me yake miki ciwo ba. To tsaya ki ji in gaya miki, namiji sai kin lallaɓa shi, namiji sai kin ba shi kulawa, sai kin tsaya kin tsotsan masa abin da yake so, kin lashe masa inda yake buƙata, tun daga kan saman, tun daga ɗan yatsansa har zuwa saman kansa, maɗigarsa kenan. Idan har yana da buƙatar ki tsotsan masa, to ki cire ƙyashi, ki cire kunya, ki cire cewa ni kunyarka nake ji, ko kuma ki cire ƙyanƙyami. In dai har mijinki ne, ke za ki san inda za ki yi ki. Mata da yawa za su ce wai ba su iya ba, ko kuma ki ce wai ni kunya nake ji. Abin da mata suka kasa ganewa kenan. Shi isa namiji yana ƙara aure, idan ya ga bambanci sai ki ji yana sambatu. Idan waccan macen tana tsotsan masa abin da yake so, sai ki ji yana sambatun shi tun da yake aure aure ba a taɓa tsotsan masa kaza ba, ba a taɓa yi masa kaza ba, a taɓa yi masa kaza ba. Ai idan kika zo ke da mijinki ab ta fara, kafin ku fara mu'amala aure da shi, ki ce ya buɗe cinyoyinsa, ki saka kanki tsakankanin cinyoyinsa. Idan kika tabbatar kin mulmula masa 'ya'yan marainansa, kin mulmula masa azzakarinsa, to a nan fa za ki ga ya tashi ya miƙe, ya miƙe tsaye. To daga nan fa wai ba wai buɗewa za ki ki kwanta ki ce wai ya ci ki ba, a'a 'yar uwa, sannan ne ma za ki fara aikin ki, sannan ne za ki fara lailaya mai, kina murza mai. A nan ne za ki samu bakinki, ki saka azzakarinsa cikin bakinki, ki saka shi ya kai har maƙogwaronki, sai ki fito da shi, ki ƙara fito da shi, ki kuma sa shi, ki fito da shi, kina yi kina tsotsa kamar kina shan alewa. Haka za ki tai masa. To daga nan ne fa za ki ji yana miki sambatu, ah wash, ni ban a taɓa yi min irin wannan ba, dama an iya wannan wasan, wayyo ashe wahala nake yi, kaza da kaza. A nan za ki ji sambatu na ɗa namiji, ko da kuwa an taɓa yi masa, amma kin masa wanda ya fi wanda aka taɓa yi masa, saboda ya riga da ya manta, yana cikin wani hali, sai an masa uzuri. Amma idan har kika tabbatar kina yi masa, to fa ko da an taɓa yi masa, zai ce an taɓa yi masa amma ba a taɓa yi masa irin wannan ba. Kuma zai san cewar ke ɗin ke ma ashe ƙwararriya ce, ba a fi ki da komai ba. Amma idan kika tsaya kunya, mata da yawa su za su zo su ƙwace miki mijinki. Don haka ki san sigar da za ki taɓa mijinki, ki san ta ina za ki taɓa shi har ya ji daɗi kuma ya gamsu. Kafin ku yi mu'amalar aure, ku ɗau dogon lokaci kuna yin sex, kuna yin wasa kai kafin ku fara sex. Ki ɗau dogon lokaci kuna wasa, kina taɓa masa inda yake so, ki taɓa masa azzakarinsa, 'ya'yan marainansa, ƙirjinsa, kan nononsa, wuyansa, cikin kunnensa, ƙeyarsa, waye, duk ko'ina bayansa, ki mai susa irin susan nan mai jan hankali, haka za ki tai masa. To wannan yana rikita ɗa namiji, kuma yana sa ko da ya fushi da ke, ya tuno wannan daɗin da kike bashi, to zai sauko cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. ‘Yan uwana mata, mu gyara, mu gyara, mu kula da mazajenmu. Allah ya ba mu ikon gyarawa baki ɗaya.